Idan muka rarrabe tsakanin buga-buga da kasuwanci, zai mana tasiri wurin fahimtar maudu'an da za su biyo baya a cikin wannan shiri. Domin duk maganar da muke yi da 'yan kasuwa muke yi, entrepreneurs, ba waɗanda suke yin buga-buga ba. Ina ƙara maimaitawa, ba muna kushe buga-buga ba, ba muna kuma rainawa ba, abu ne mai kyau, balma ana buƙatan shi a rayuwa. Amma duk da cewa kana yin buga-bugarka, idan har kana da sha'awar a ce kasuwanci kake yi, to yana da kyau ka san cewa ga shi kuma tsarin kasuwanci yadda yake, ga yadda ya kamata ka gudanar da tsarin kasuwancinka. Domin wasu suna tunanin suna yin kasuwanci ne, ko kuma suna yin buga-bugarsu da tunanin kasuwanci ne. Amma wanda yake yi ya san cewa eh, wannan ina yi ne a gefe, kamar yadda ake cewa side hustle, amma ga abin da na sa gaba. Ƙila mutum ma'aikaci ne ko kuma yana da kasuwancin da yake ginawa, sannan kuma akwai buga-buga a gefe. Sannan kuma idan aka ce buga-buga, ba wai ana raina ba ta da alaƙa da nawa mutum yake samu. Mutum zai iya samun manyan kuɗi, maƙudan kuɗi a buga-buga. Sai dai lokaci ɗaya ne, ba abu ne wanda yake ɗorewa ba. Yau za ka iya ka samu, za a ɗauki dogon lokaci baka samu ba, ko kuma abin da ka samu yau baka san me za ka samu gobe ba. Ka zama kenan kullum dai za ka fita ka ga me Allah zai kawo, a kama a dafe a samu. Wani abu ne mai kyau, ba wai mun kushe hakan ba. Amma idan muka duba a ɓangare na kasuwanci, wanda shi ne za mu duƙufa da bayani a kai, za mu fahimci cewa yana samar da tsari ne wanda yake rage dogaro da kai mai kasuwancin nan. Ko kana nan ko baka nan, kasuwanci zai ci gaba da tafiya idan har ba wasu kuma matsaloli na daban suka shigo a ciki ba.